Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 12. What? Ƙwarai Nasir, na maka ƙarya cewa kurciya aka yi wa mahaifiyata don na ɓoye sirrina. Amma a zahirin gaskiya ni kaina ban san wane ne ni ba. Don haka ban damu da duk wata magana ta mutane ba, saboda ban ɗauke ta a bakin komai ba. Na gode da ƙanƙara. Da haka ya fita ya bar Nasir baki buɗe domin bai taɓa kawo hakan a ransa ba. Shi da kansa yake nemo maganin karya sihiri ya ba Haidar, wai Ammi ta yi amfani da shi, duk a cikin taimakon Allah ya sa ta yarda su koma gida. Ashe shi kansa bai san mutanen da yake kiran sunansa yana faɗa masa cewa su danginsa ba ne? Haidar ya koma gida ya samu Ammi a bakin murhu tana tuƙa tuwo. Ganin yadda ya shigo a hargitse ya sa ta miƙe tsaye tana dafe ƙirjinta cikin firgici. Ali, me nake gani haka? Waye maka ɗanyen aikin nan? Ammi, ba wani abin tashin hankali ba ne. Ya shige ɗakinsa, amma Ammi ta bi shi tana ci gaba da tambayarsa ba'asi. Faɗa kai da wani? Ammi, na ce miki ba wani abu ba ne. Ya za a ce min ba komai ba ne? A tunaninka ba na gani ne? Ta yi magana cikin ɓacin rai. Ya yi shiru, ya tuɓe rigarsa ya aje a gefe yana jin zafin da kuncinsa ke masa. Ali, ka mun magana don Allah. Wallahi ka saka ni a damuwa, hankalina ya tashi da na ganka a haka. Da kin damu da ni, da kin sanar da ni waye ni. Ya ƙura mata ido yana kallonta. Hawaye ya gangaro daga kan fuskarta, cikin takaici ta fara magana. Ni ce danginka gaba da baya, domin ko baka da kowa sai ni. Ka yarda da ni, ka kuma yi haƙurin rayuwa a haka, kamar yadda ni ma dai. Ba mu da kowa sai junanmu. Amma muna da dangi mana, muna da ‘yan uwa. Babu yadda za a ce haka kika taso kika ganki babu iyaye. Don girman Allah Ammi, ki sanar da ni abin da kike ɓoyewa a rayuwata. Wane ne ni Ammi? Waye mahaifina? Shi ma hawayen ya fara yana takowa zuwa gurinta. Ta yi ƙasa da kanta tana share hawaye amma bata ce da shi komai ba, illa shekar kuka da take. Ni ce uwa kuma ubanka. Ka yarda baka da kowa sai ni. Ammi, ko dai ni shege ne? Ya yi mata tambaya cikin karayar zuciya. Tas! Ta watsa masa mari a kuncin da Mas'udu ya masa ɗazu. Sannan ta nuna shi da yatsa, amma bakinta ya kasa furta komai, illa barin da jikinta ya fara yi. Gana haka ya sa Haidar ya tsorata, domin irin hakan ya taɓa faruwa da ita lokacin yana secondary school. Nan ma ya dame ta ne akan sai ta faɗa masa wane ne mahaifinsa da kuma inda danginsa suke, dalilin gorin uba da aka yi masa a makaranta. A ranar ya gwammace bai ɗaga mata hankali ba, domin Allah ne ya sa kwananta na gaba, dalilin ciwon zuciyar da take ɓoye masa tana da shi ya tashi. Zaunar da ita ya ƙasa yana kiran sunanta, amma kamar ba ta jin shi, illa rintsa idanu da ta yi cikin ciwo. Ammi, don Allah ki yi haƙuri, ba zan sake tambayar ki akan mahaifina ba. Ke kaɗai nake da shi, kuma ke kaɗai ɗin kin ishe ni rayuwa. Ammi, ki yafe min, ba zan sake ba wallahi. Minti 10 da haka ya tashi ya fita daga gidan a gegece, domin jikin Ammi ya yi tsanani ba ta ko iya buɗe ido. Na fefe taro a bakin titi suka dawo, suka tsaya a bakin ƙofar gidan. Da gudu ya shiga ciki, ya saka Ammi hijab, sannan ya fito da ita da taimakon mai NAPEP ɗin suka saka ta a ciki. Emergency aka shiga da ita, shi kuma ya tsaya a bakin ƙofar yana kai kawo. A zuciyarsa kuma ji yake da ma mutuwaye da ya fi masa wannan tashin hankalin da yake ciki. Ina zai sa ransa idan wani abu ya faru da ammansa? Matar da take danne buƙatar ta don ta biya masa tasa. Matar da ta tsaya tsayin daka sai ya yi karatu ya zama cikakken mutum. Matar da ta yi ƙosan sayarwa a bakin hanya har ya gama jami'a. Matar da burinta guda ɗaya shine ya zama wani abu a rayuwa, ya taimaki al'umma. Ina zai kai tarin laifinsa na saka ta a wannan halin da ya yi? Minti 15 da haka wani nurse ya fito ya ba shi takardar maganin da zai siyo. Ana buƙatarsa cikin gaggawa domin rayuwarta na cikin haɗari. Sannan akwai kuɗin test da za a mata na zuciyar shi ma. Kuɗin na jikin takardar. Ka yi ƙoƙari ka kawo su a kan lokaci da Allah. Ya ba Haidar a gurin ya shige ɗakin da ya fito. Jiri ya ɗibi Haidar ya zube a gurin bayan ya lissafin kuɗin gaba ɗaya. Ina zai samu maƙudan kuɗi haka? Ba dai shi zai yi sanadin mutuwar ammansa ba. Me yake shirin aikatawa? Mutanen da suke tsaye a gurin su ne suka ɗaga shi suna tambayarsa lafiya, amma bai iya furta komai ba. Illa ɗaga masa hannu da ya alamar ya gode da ɗaga shi da suka yi.
Yana fita daga asibitin ya nufi gidan mai kantin su, domin shi kaɗai ne zai taimaka masa ya bashi ko da aron kuɗi ne, sai ya dinga biyan shi a hankali tunda yanzu yana aiki. Sai dai bayan Haidar ya gama koro masa bayani, Alhaji Ɗanliti ya murza yatsunsa ya ce, "Ikon Allah, to ai Haidar ka zo a lokacin da ba ni da kuɗi wallahi, domin jiya na sai buhunan riɗi aka fita da su waje, sai dai ga 2,000 ka rage hanya." Da haka ya ciro rafar kuɗi 'yan 500-500 ya zaro 2,000 a ciki ya miƙa mishi. Kana ya mai da sauran aljihunsa yana cewa, "Ka san ba zan zauna babu kuɗi ba, ko dan iyali. Kullum suna bani bani, ba sa ko tausaya min." Ya yi dariya kaɗan wacce Haidar yake jinta kamar bugun guduma a zuciyarsa. "Na gode Alhaji," kawai ya iya cewa, ya tashi ya fita yana juya kuɗin a hannunsa. Mai 2,000 za ta yi masa a cikin abin da ake nema? Kantin ya nufa gurin Nasir, ya jawo shi gefe ya faɗa mishi halin da ake ciki. "Haidar, kai ma ka san bani da kuɗi, amma wallahi da sai inda ƙarfi na ya ƙare akan Ammi. Amma mu je gurin abokan aikin mu a yi karo-karo, ko za a samu wani abin." Ba don halin da Ammi take ciki na gobe da nisa ba, da babu abin da zai sa Haidar ya bi abokan aikinsa na da yana roƙa su kuɗi. Wasu sun bayar da 100, 200 har masu naira 50, amma wasu cewa suka yi ba su da shi. Ƙarshe da suka ƙirga kuɗin, 1,000 babu naira 50 suka tashi. "Nasir, ina zan je in samu kuɗi a yi wa Ammi magani? Idan na rasa ta ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Duk jajircewarta da kuma soyayyarta a gare ni ba ta cancanci in sanadiyar mutuwarta ba. Ina zan je?" Hawaye ya wanke masa fuska ba tare da ya dami ya goge ba. Tsayawa Nasir a gefen shi yana tunani, domin bai san kuma ina za su je neman kuɗi ba bayan nan. Ina za su je? "Akwai inda za mu je, wataƙila a samu kuɗin maganin Ammi. Sai dai ba dole zuwa gurin ya maka daɗi ba." Faɗin Nasir yana taka gaba. Haidar da ke zaune a kan step ɗin mashigar kantin ya tashi tsaye ya bi bayan sai yana tambayarsa ina za su je. "Me ya da kai? An ce kar in ƙara bari ka shiga cikin gidan nan," cewar mai gadin gidan Laila. "Dan Allah Habu, kai wa Hajiya magana. Wallahi matsala ce ta rayuwa ko mutuwa. Ka taimaka ka ce ta saurare ni." Mai gadin ya jim yana kallon su, ganin da gaske Haidar yana cikin matsala ya sa ya ce, "Zan je na faɗa mata, amma ba zan bari ku shiga ba, har sai ta ba da izinin haka." "Mun yadda, dan Allah ka je da sauri." Faɗin Nasir shi ma yana riƙe da tagar ƙofar gidan inda mai gadin yake musu magana. Minti ɗaya sai gashi ya dawo ransa a ɓace. Ya kalle sai ya ce, "Ta ce ba ta son ta ƙara ganin ka zo gidan nan. Kuma idan ta sake ganin ka a ƙofar gidanta sai ta sa an maka abin da ya fi na yau." Kana ya juya ya tafi. "Ka ce mata amminsa ce ba ta da lafiya, tana cikin matsanancin hali. Dan Allah Malam Habu ka ce cire, domin ita kaɗai yake da ita." Faɗin Nasir yana dafa kafaɗar Haidar da ya silale ƙasan gurin ya dafe kanshi. Leƙensu mai gadin ya ganin halin da Haidar ke ciki. In bai manta ba, shi da su talaka ne, kuma idan masu kuɗin ba su taimaka musu ba, to su za su taimaki kansu. "Zan ƙara zuwa, amma gaskiya idan bata saurare ka ba, ba zan ƙara koma ba, gudun kan na rasa aikina. ‘'Ya'yana bakwai, kuma da aikin nake ciyar da su." Yana faɗa haka ya ƙara koma falon Laila. Nasir ya bi shi da godiya da kuma addu'a. Minti ɗaya har biyu babu alamun mai gadin ya dawo. Ganin haka ya sa Haidar ya tashi tsaye, duniyar na juya masa. "Mu tafi, kan laifina ya shafe shi." Ya karkaɗe jikinsa suka tafi. A bakin hanya suka tsaya taron acaɓan da zai kai su asibiti. Dan Haidar ya yi shawarar roƙon likitocin aron kuɗi, zai biya su da zarar ya yi albashin farko, idan har Laila bata sa an kore shi ba kenan. Wata mota ta tsaya a gefen su, wanda Haidar na gani ya gane ta Laila ce. Juyar da kansa ya gefe kamar bai gani ba, wataƙila Mas'ud ne ya zo zai ƙarasa shi. Da yake shi ma Nasir ya san motar, yana gani ya gane ta. Ai ko ya dake ya tsaya, dan ba zai bar gurin ba sai ya rama abokinsa dukan da aka masa, duk da cewa shi ya jawo. Ko da gilas ɗin ya sauka, Nasir har ya dunƙule hannun shi zai kai wa matuƙin duka a baki. Amma ganin mace ce, mace ma kuma Laila, ya sa jikinsa ya sanyi, ya fara inda inda yana gaishe ta, dan shi ma ba ita ya tsammanin gani ba. "Ina Amin take?" Shi ne tambayar da ta fara musu, fuskar ta haɗe babu alamun wasa. Sai a lokacin Haidar ya jiyo da ya ji muryarta. Aiko yana ido huɗu da ita ya ji hawa yana taruwa a idanunsa. "Asibitin Murtala ne Hajiya." Ya ba ta amsa yana mai takuwa bakin motar har yana bige Nasir. "Ku shigo mu tafi, kafin a gani tare da kai a ƙara haɗa wani labarin."
A gurguje suka shiga suka rufe ƙofar. Haidar a gaba ya zauna yana mai mai da numfashi, sannan ya jiyo da mamaki a fuskar sai ce, "Wani labari, Hajiya?" Kafin in ce komai, wa ka taɓa faɗa kana so na, Haidar? A'a, wait, ba na son ƙarya, domin har yanzu ina jin kamar in mare ka, Haidar. Zai yi magana ta ƙara dakatar da shi. Duk magana da za ta fito daga bakinka ka tabbatar gaskiya ce. Idan ba haka ba wallahi zan nuna maka ba ni da daɗi, Haidar. Wa ka taɓa faɗa kana so na? Wallahi tallahi na rantse da Allah ban taɓa faɗa kowa ba. Ko Ami ba ta sani ba. Kuma wannan shine babban abokina, amma ko shi bai sani ba. Sai da na je gurin shi bayan abin da ya faru yau. Ko ba haka ba, Nasir? Ya ƙara shi magana yana juya ga Nasir. Nasir da ya matuƙar tsorata ya ɗaga kai kamar ƙadangare ya ce, "Wallahi Hajiya, na masa faɗa sosai har na ce ba shi da hankali." Shiru Laila tai tana cije leɓanta, wanda Haidar ya bi da idanu duk da halin da suke ciki. Haidar, baka san labarin rayuwata ba, amma zuwanka cikinta ya janyo mini da na sani. Domin duk wata haɗuwa da na yi da kai, yau an turo mini hotuna, ana kirana da fasika mai neman yara ƙanana. Yau kuma da ka zo mini da wannan banzan zancen na san na tafka kuskure da na bari ka shiga jikina ba tare da na yi tunanin me hakan zai iya jawo min ba. Ban yarda da zancenka ba, kuma wataƙila kai ne kake son blackmailing ɗina. So I'm just doing this for Ammi. Amma da zarar an kawar da wannan, zan dawo kanka. Sai ka sanar da ni uban da ya sa ka fara shiga rayuwata, har kake ƙoƙarin raba ni da masu sona na gaskiya. Har suka kusan isa asibitin babu wanda ya magana, domin kowa da tunanin da yake a ransa na wannan al'amari da suke ciki. Laila ta yi faki a bakin hanya, ta kalli Haidar ta ce, "Ina Amin take?" Tana cikin emergency, ya ba ta amsa, sai ta fita daga motar ba tare da ta kalle su ba. Da sauri su ma suka fito, Haidar na riƙe da hannun Nasir suka yi gaba, Laila na bin sa a baya. Haidar, don girman Allah ka sake min hannu in tafi. Faɗin Nasir kenan yana neman hanyar guduwa kan laifin Haidar ya shafe shi. Suna isa bakin ɗakin da Ammi take, Haidar ya ja tanga ya tsaya yana juyar da kansa don baya son haɗa ido da Laila, saboda wani kwarjini ta masa har yana jin shakkarta. Me yake damunta? Sannan me ake buƙata? Ta tambaye shi tana mai tsira masa ido. Har ya so ya bata dariya ganin yadda yake kallon ko'ina amma ban da ita. Amma tuno da risk ɗin da ta ɗauka na taimakonsa sai ta ji babu dariya. Ta ƙara haɗe fuskarta ta mau. A aljihun shi ya ciro takardar da aka bashi ɗazu ta magani ya miƙa mata, yana cewa ga abin da suka rubuta, sannan sun ce in yi sauri in kawo. Laila ta karɓi takardar tana karanta, lokaci ɗaya fuskarta ta ƙara haɗewa ta mau. Ta dubi Haidar kamar ta da shi. Ta ce, "Amma ina hankalinka yake? Da aka ce kai sauri ka kawo, amma ka bari muka shigo asibitin ba tare da mun saya ba." Ki yi haƙuri, Hajiya. Ya ƙara ƙasa da kanshi, don bai san ma dalilin da ya hana shi nuna mata batun farko. Ta ja tsaki mai sauti, kana ta yi hanyar fita daga asibitin yana binta a baya, don bai san me zai yi ba. A bakin motar ta tsaya tana kallon shi cikin mamaki. Ina za ka je? Ya yi shiru yana sosa kai, don ba shi da amsa. Na'am, ka koma ciki ka zauna kusa da ɗakin, in case suna buƙatar wani abu, sai ka min waya. Gyaɗa kai ya koma ciki, amma ran shi na ƙuna, saboda yadda Laila ke kaɗa shi kamar ba ɗazu ya gama cewa yana son ta ba. In ya gane da kyau, kamar so take ta nuna masa cewar bata ɗauki maganarsa ta masu hankali ba. Sai ma ta tsiye shi da za ta yi nan gaba kaɗan don ta ji wa ya aike shi furta mata haka. Alƙawari ya zai faɗa mata gaskiya ko da kuwa za ta kashe shi. Famasi ɗin da ta mallaka ita da Mas'ud ta je, don ta tabbatar a nan za ta samu duk abin da aka lissafa na Ammi. Ba ta yi tsammanin ganin Mas'ud a gurin ba, don bayan ya mari Haidar ta daina masa magana, duk da cewa bata hana shi aikata hakan ba, ko kuma ta nuna mishi yayi ba daidai ba. Yaran shagon su biyu suka gaishe ta cikin girmamawa, ta amsa da gaggawa, sannan ta miƙa ɗaya daga cikinsu takardar hannunta, ya fara ɗauko maganin yana ajiye a kanta, ta ɗora hannunta a kai. Duk abin nan da suke idanun Mas'ud na kanta, amma tai kamar bata gan shi ba. Ƙarshe shi da kanshi ya taso ya zo gurinta ya ce, "Kalti, waye ba lafiya?" Ya san tana fushi da shi don faɗan da suka yi ɗazu, amma ba shi zai hana ya mata magana ba. Baya iya fushi da ita mai tsawo, sannan ita ɗin rayuwarsa ce. Wata ce, shi ne kaɗai amsa da ta bashi. Kana ta dubi wanda ya haɗo mata maganin ta ce, "Nawa ne kuɗin?" Lissafi ya fara da kalkuleta, Mas'ud kuma ya fara saka kayan a leda. Baki faɗa min wace ce ba ta da lafiya ba, kuma na ga kamar rashin lafiya na zuciya ne. Wata ce, ta ƙara faɗa tana karɓar leda a hannunsa.
Bayan yaron shagon ya faɗa mata yawan kuɗin, ta ce za ta tura ta bank account ɗin pharmacy ɗin. Duk yadda kika yi, Hajiya. Ya koma ga wani kwastoman da ya shigo a lokacin. Waje ta fita tana danna wayarta, wanda kafin ta shiga motar ta Mas'ud ya ji alert ɗin shigowar kuɗin a wayarsa. Bin bayan ta yayi yana kiran sunanta, ta tsaya ta juyo suka fuskanci juna. Laifin me na miki, Kalti, kika ƙi min magana? Me na miki? Ya yi mata tambaya cikin sanyin murya, gudun kar ya ƙara ɓata mata rai, duk da bai san takamaiman laifin da ya yi ba. Babu komai, kawai sauri nake. Ta ba shi amsa ta shige motarta. Mas'ud ya iso ya riƙe murfin mota ya ci gaba da magana. A gida fa? Ban gane a gida ba. Ina nufin a gida da kike share ni. Saurin kike yi? Mas'ud, ka gama bar wannan magana domin ba ni da lokacin yin ta. Idan ka dawo gida za mu tattauna. Ta ja murfin motar ta rufe. Shikenan, mu je zan raka ki gurin da zaki kai maganin. Yana gama faɗin hakan ya juya zuwa inda yake aje motarsa, ba tare da Laila ta ji magana raka ta da ya ce zai yi ba. Tana fita a harabar famasin, shi kuma ya kunna tashi motar, kana ya bi bayanta ba tare da ta sani ba. A yadda take sauri sai ta ɓace wa Mas'ud, wanda dama sai da ta yi nisa ya bi bayanta. Kiran wayar ta yi, amma har ta gama ringin bata ɗauka ba. Da ya gaji da kiranta shi ma ransa ya ɓaci, ya koma gida inda ya tarar da abin tashin hankalin da bai tsammani ba. Laila kuwa tana koma asibiti ta samu Haidar tsaye, shi da wani likita wanda yake kula da Ammi. Tana isowa ta miƙa Haidar maganin, shi kuma ya ba likitan, ya shiga cikin ɗakin da Ammi take kwance. Bayan shigarsa Laila ta dubi Haidar, ta ce, "Sai kuma me kuke buƙata?" Sai kuɗin test ɗin da za a mata. Ya ba ta amsa, wannan karan ya yi bajinta ɗago ido ya kalle ta. Ganin fuskarta a murtuke sa ya ƙara kau da kanshi. Zuciyarsa ko bugawa kawai take, wanda ya kasa tantance na tsoro ne ko kuma na santa da yake tunanin yana yi. Mu je in biya. Bayan an biya, ta miƙa mishi rasit. Ta ce, "Idan wani abin ya tashi ka min text kawai, kar ka kira ni. Sannan gobe zan shigo in duba jikin nata." Godiya ya mata sosai, wanda bata amsa ba ta fita ta bar shi a gurin shi kaɗai. Dama tun fita ta siyo magani Nasir ya gudu. Gida ta nufa tana jin zuciyarta a cunkushe, kamar bata taɓa samun kanta a halin walwala ba. Hon tai, mai gadi ya buɗe mata gate ta kutsa hancin mota cikin gidan. Tana shiga falonta ta tsaya cak, ganin Mas'ud, Abul, Sabrin da kuma mutumin da bata yi tsammanin ƙara kallonsa ba a gidan, wato yayanta Madu. Mas'ud ne ya fara takowa gurinta, idanun shi sun yi jazir. Ya miƙa mata hotunan da ke hannunsa yana cewa, "Ina kika ƙara haɗuwa da yaron nan bayan fitaki?" Bata amsa ba ta karɓi hoton da ke hannun shi tana duba, mamaki ƙarara a fuskarta, duk da cewa ɗazu an aiko musu makamancin haka. Hotuna ne guda biyu wanda ciki ita ce da Haidar a bakin motarta a wani hotel, sai kuma ɗayan still ita da shi a cikin mota, amma fuskarsa bata fito sosai ba dalilin duhun dare. Waye ya kawo? Shi ne tambayar da ta fara yi tana kallon mutanen ɗakin. Sabrin da sai a yau ta ji labarin abin da yake faruwa ta tako zuwa gurin mamanta tana kuka.
Mama, menene yake faruwa? Waye wannan ɗin da kuke zuwa hotel tare?
Tas! Sabrin ta ji saukan mari a fuskarta wanda ya gigita ta na sakanni 10 kafin ta dawo cikin ruwan hankalinta. Madu da ke gefe da sauri ya iso gurin ya ja Sabrin kusa da shi, ya fara magana kamar zai tada gidan tsabar ɓacin rai.
Tambayar da ke bakin kowa ta miki, Laila. Me yasa kike zuwa hotel da yaron nan? Kar ki ga laifinta domin ta ga uwarta na son kaucewa kan hanya ne. Me ya kai ki hotel da yaron?
Tsabar ɓacin rai Laila sai ta watsa da hotuna a ƙasa, ta kalli 'yan ɗakin kaf.
Ta ce, "A tunanina kai Mas'ud, Abul da kuma Sabrin ba za ku taɓa yarda da cewa wai ni Laila zan iya aikata alfasha ba. Sannan ku yi amfani da hankalin kanku da kuma ilimin da kuke da shi na zamani. Shin wannan hotunan gaskiya ne ko dai editing ɗinsa aka yi? Ba zan ce ba ni da Haidar ba ne a cikin hoton, sai dai in ce an canza mana background. A maimakon asibitin Murtala aka mai da shi hotel. Kuma kai Mas'ud ka ganni a famasi, na je na sai magani. Ko a nan kwakwalwarka bata maka lissafin cewa hoton nan ƙarya ba ne? Yaushe na fita? Yaushe muka je hotel ɗin? Yaushe kuma muka fito har na je famasi na siyo magani na dawo gida? Duk a cikin awa ɗaya? Anya kuna aiki da hankalinku ko kuma dai tsabar neman laifi na ya sa ku kasa tunani mai kyau?"
Da haka ta yi hanyar ɗakinta, amma sai ta ji murya Abul na cewa,
"Me yasa kika ɗauke shi a motarki bayan duk abin da ya faru da yamman, mama?" Saboda mahaifiyarsa ce ba ta da lafiya. Ita ke kwance a emergency tana buƙatar taimakon gaggawa dalilin ciwon zuciya.
Idan har yanzu ba ku yarda ba, ku je asibitin Murtala Emergency ku tambayi sunan Lu'alu Aliyu Haidar. Za a kai ka ɗakin da take.
Ta yi shige wata ɗaki ta bar Madu na faɗa, da inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kwanciya Laila ta yi bayan ta kulle ɗakinta da mukulli, tana jin komai na duniyar na fita a ranta.
Ta san tabbas akwai wanda yake son ganin bayanta, yana neman ya zubar mata da kimarta. Idanunta ya ciko da hawaye, amma ta danne su. A ranta kuma cewa take ba za ta yi kuka akan abin da take da gaskiya ba, ita ba fasika ba ce. A nan ne kuma ta tuna da abin da ya faru ranar Litinin ɗin da za ta kai Haidar neman aiki, har rana mai kamar ta yau.
Yowa yake son ganin bayanki in banda ɗan uwanki Madu? Kai jama'a, wannan rayuwa, wannan rayuwa. Wai ɗan uwanka ma fa kenan wanda kuke ciki ɗaya. To Allah ya tsaya miki Laila, Allah kuma ya ƙwace ki daga dukkanin sharrinsa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.